Daga cikin abin da yake na bayyana zunubi shine mutum ya yada abin da wani na mummunan aiki. Abu ne mara kyau, kamar yadda muke gani, wani zai je ya ɗauko abin da wani ya yi na ɓanna, kuma ya zo ya sa a shafinsa. Ya sa wannan wanda da zai iya yi duk magana da zai iya yi ba tare da ya sa wannan a fannan ba, zai iya yin tambi, amma ya ɗauko hoton tsiraici ko wani abu ya sanya. To wannan shi ma bayyana laifi ne, mutum ya shiga cikin mai bayyanawa. Ko gababan sa kafafen yada labarai da suke ɗauko abubuwa munana su bayyana, ba wani dalili, ba wani amfani da za a samu. Wani ne ya je ya yi zunubi mai girma, sai a zo a yada wa duniya. Shi ma wannan yana cikin almujahara, abinda Allah baya so. Dan me? Saboda me? Ba wata fa'ida. Ana yada abin da yake ne a ko ta fa'ida. Mutum ya yi zina, a kama shi, a kai shi gurin alkali, ya yanke mai hukunci, a mai bulala. Aka zo za a yi mai bulala da mutane, sai a ce to wannan da kuka gani ya yi zina ne, shi yasa alkali ya mai hukunci ce a yi mai bulala. Ko ya kashe rai ne, da haka alkali ya hukunci ce a kashe shi. Sai a bayyana mutanen gurin, sai a yi ukubar, sai su gani su gane ashe kaza ukubar shi kaza. Kun ga wannan akwai wata manufa a ciki. Amma haka kullum mutum yana zaune a gida ya kunna rediyo, sai ya ji kural an ɗauko labarin wani wanda ya laifi. Wani sa'in kaji ana yin tambaya wanda ma bai dace a yi ta ba. Za ga yanzu akwai waɗanda in ka buɗe shafukan su, za ga kullum irin wannan labaran suke kawowa. To ya aka yi miki, ya yi miki, ta ce ai ya kira ni, ya ce in shiga kaza, in yi kaza, ko sai aka yi kaza. Wani sa'in ma mai bada labarin na nokewa, su kuma suna hingiza shi. To duk wannan bayyana sako ne. Allah yana cewa hakika waɗanda suke so alfasha ta yaɗu cikin muminai, ku suna da azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Duk wanda zai da wani mummunan labari ya ci gaba da yaɗawa, musamman wanda ya shafi mutuncin wani, to wannan yana da azaba mai tsanani duniya da lahira. Allah ya sani, ko kuma ba ku sani ba. Da haka sai a kiyaye da irin wannan. Ana yada abu idan akwai wani amfani da za a riska a ƙarƙashin shi, amma ba kurin mujarradin a yada ma'asiya ba da sabo.